Mislihi madada. Inda a ce duk tekun duniya za a mai da ita tawada, duk bishiyoyin duniya za a feƙe su a mai da su alƙalami, a rubuta ilimin Allah da su, sai ruwan tekun ya ƙare, sai alƙalumar dukkaninsu sun suɗe, sun ƙoƙe, sun ƙare, ilimin Allah bai ƙare ba. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Da haka ilimin Allah ba abun wasa ba ne ba, shi kansa Allah din ba abun wasa ba ne ba. Amma a yau muna ji daga bakin shehunan ɗariƙu da littattafansu suna faɗa, shehuwa ne ya shiga ilimin Allah, ya yi bincike, ya yi kaca-kaca, komai ya sani. Mun sha faɗa wannan kalma, mun sha nanatawa. Ba wai maganar Allah ba, yayanka kai sa'an kama inda mutuntawa ba za ka ce ka shiga ɗakinsa kai masa bincike kaca-kaca ba. Amma Allah ake cewa wai shehuwa ne ya tsallaka al'arshi, ya je ya bubbincika ilimin Allah. Me rigirgi ba yake faɗa wannan? Ya ce Shehu Tijjani ya je fadar Allah, ya yi bincike a Lauhil Mahfuzu, da ya ga wani ilimi da ya fi na ɗariƙar Tijjaniya da shi zai ɗauko, amma sai ya tarar ilimin mukan na ɗariƙar Tijjaniya shi ya fi, sai ya ɗauko wannan ya dawo. Kuma idan an yi magana za a ce maka wannan ya san Allah. Dan Allah, wannan shine sanin Allah? Sa'anka a ce ka shiga ɗakinsa kai masa buji-buji da kaya, ka bincika ko ina. To ballantana a ce yayanka inda mutuntawa, ballantana a ce babanka ka shiga ɗakinsa ka bincika komai. To amma duk maganar ta haure haka a ce wai Allah aka je aka yi wa bincike, wannan wasa ne da Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Wallahi ba su san girman Allah ba. Inda sun san girman Allah ba za su rinka gaya masa wannan maganganun kazamai ba, wanda ko sa'annin su inda mutunci ba za su gaya ba, ballantana Allah. In ka san girman Allah ba za ka ce Allah ya shiga jikin wani yayi magana da shi ba. Allah ya fi ƙarfin wannan. In ka san girman Allah, ka san waye Allah, ba za ka ce Allah yana ko ina ba. Domin ba Allah ba, kai kanka akwai wajen da in an ganka abun kunya ne, kuma kana zuwa wajen. Yanzu wani ya zo ya ce na ganka a ban ɗaki, ya ce alaga wata wala, yanzu nan na hango ka daga ban ɗaki, sai ka ji ba daɗi. To amma kai da ka ce Allah yana ko ina, a cikin ko inan nan ka san ban ɗaki fa yana ciki, bola tana ciki, gidan karuwai yana ciki, gidan giya yana ciki, amma ka ce Allah yana ko ina? Haba haba, ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Kazantar wannan magana ta yi yawa, ta yi yawa. Allah ya fi ƙarfin ya kasance tare da bayinsa da zatinsa, amma yana tare da su da iliminsa, yana tare da su da ikonsa a ko'ina. Alam ta'lam bi anna Allah yara wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwas samiul alim. Ubangiji yana kallon ka a duk inda kake, ya san duk abin da kake yi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabihum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Magana ilimi ake. Topic ɗin ayar magana ce ta ilimi, da shi ta buɗe da shi ta rufe. Alam tara anna Allaha ya'lamu. A ka'ida tara daga ra'a ko daga ru'uya ne. Ru'uya iri biyu ce, akwai ru'uya kalbiya, akwai ru'uya basariya. Gani na ido da gani na zuciya. Gani na zuciya shine ilimi. Duk abin da aka ce baka gani ba kuma an san ba zai yiwu ka gan shi da ido ba, to ana nufin baka sani ba, gani na zuciya ake nufi. Da aka ce alam tara anna Allah ya alamu, baka ga Allah ya san, to ta ya za ka yi ka gani? Abin nufi baka san Allah ya san. Ma fi samawati ma fil ardi, abin da ke cikin sama da ƙasa ba, duk abin da yake faruwa a cikin sama ko ƙasa Allah yana sanar da shi. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Lalle wanda ya halitta yana da cikakken sani na halittarsa, yana da zurfin sani, yana da gogewa ta fuskar sani din subhanahu wata'ala. Yace ma yakunu min najwa thalathatin, ba yadda za a yi mutum uku su kasance suna ganawa, illa huwa rabi'uhum, shine na hudun su. To a nan kana nufin da zati? In ka ce da zati, ai bai zama ɗaya ba kenan. Uku a can shine na huɗu, kuma ka ce da zati. Biyu a can shine na uku, kuma ka ce da zati, kuma ka zo ka ce ɗaya ne? Ai ba zai yi ba. Ai ka tufka ne ka ware. Qur'ani kuma ba cin karo.
Qur'ani ya ce Allah yana sane da mu, yana tare da mu da iliminsa, kuma ya ce mana Allah ɗaya ne. Babu cin karo a cikin waɗannan maganganun. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala khamsatin illa huwa sadisuhum, in biyar ne suka keɓe suna ganawa, Allah ne na shidan su, ma'ana duk abin da suke ganawa yana sane kuma yana gani. Thumma yunabbi'uhum bima wala adna min zalika wala akthara, ko sama da haka ta fuskar adadi ko ƙasa. Aina ma kanu, a duk inda suke. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyama, abin da zai tabbatar maka da ya sani duk abin da suka tattauna din kuma a lahira sai ya gaya musu. Rana kaza ga watan kaza, wane da wane kun keɓance a waje kaza, kun yi kuskus, kai ka ce kaza, shi kuma ya amsa maka da kaza, sai Allah ya gaya muku. Sai ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim, ai Allah masanin komai ne. An gane ko? Masanin komai ne. Kaga magana ce ake ta ma'iyya ilmiya, ba ma'iyya zatiya ba, ma'iyya ilmiya. Allah zai kasance shi ɗaya amma iliminsa yana ko ina. Wannan sanannen abu ne, abu ne mai sauƙi ka gane. Amma ba zai yi ka ce Allah yana ko ina da zatinsa kuma ka zo ka ce ɗaya ba ne. Wannan ba zai yi ba. Ba wata ƙwaƙwalwa da za ta yadda da wannan, ba wata ƙwaƙwalwa da za ta ɗauki wannan lissafin. Yana nan yana can da zatinsa kuma ka ce mana ɗaya ne? A ƙarya kake, ka rusa ɗayantaka, ka rusa qul huwallahu ahad, ka rusa inna ma ilahukum ilahun wahid. Da haka Allah ɗaya ne amma iliminsa yana ko'ina. Haka magabata suka faɗa, ba mu muka fara faɗa ba. Imamu Malik ya ce Allahu fi sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan. Allah a sama yake da zatinsa amma iliminsa yana ko'ina, ba inda babu shi ta fuskar ilimi. Ina fata an gane. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce ayahsabu al-insanu allan najma bal yuridu al-insanu liyafjura amamahu yas'alu ayyana yawmul qiyama. Yana tambaya game da tashin alkiyama, amma tambaya ta izgili, tambaya ta musu. To shine sai Allah ya ce fa idza bariqal basaru.
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر.
Allah ya ce fa idza bariqal basaru. To yana daga cikin alamomin tashin alkiyama idan ido ya zazzaro. Malai ce bi kasrin ra'i, an karanta bariqa da yi wa ra'un kasra, bariqa kenan. An gane ko? Wa quri'a bi fathiha, kuma an karanta da fataha baraka a qira'an Nafi'u, fa idza baraqal basaru, riwaya ce saba'iyya mutawatira. Haka nan riwayar Asim ibn Abin Najud al-Kufi a nan bariqa bi kasrir ra'i. An gane ko? Barika ya kababin nasara yansuru, fariha ya farahu, da kuma hasiba ya hasibu ko ya hasabu. An gane ko? To da ko ka karanta barika din ko ka karanta baraka din. Malai ce ai da hisha wata hayyara, abin da ake nufi ido ya ɗimauta, ido ya razana ya firgita. Lima ra'a ko lamma ra'a mimma, ko lima ra'a mimma kana yakdhibu bihi ko yukadhibu bihi. Ko ka ce lima ko ka ce lamma. Lamma yayin da ra'a ya ga, mimma kana yukadhibu bihi, daga abin da yake karyatawa gashi yana faruwa. Ya ga ƙasa tana girgizawa, idza zulzilatil ardu zilzalaha, ya ga matattu suna fitowa, wa akhrajatil ardu athqalaha. To a nan a wannan ne lokacin zai ce wa qalil insanu malaha, yau me ke faruwa ne? To kaga ɗaya daga cikin alamomin da ya ce ba za su faru ba, ya ga sun fara faruwa, da haka zai rinka tambaya me kenan yake faruwa. An gane ko? Wa khasafa al-qamar, kuma a lokacin da wata zai kisfe. Abinda ake nufi da kisfewar wata shine haskensa ya tafi ya zama yayi duhu. Ga watan amma bai da haske, wanda a ɗabi'a wata yana da haske, amma da zarar kaga wata ya bayyana amma babu haske tattare da shi, to alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Malai ce azalama wa zahaba dawuhu, wata yayi duhu, haskensa ya tafi, sai ƙwallon amma babu tasiri na hasken.
Wannan ma yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Shi yasa zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata alama ce da ka iya zarcewa daga nan zuwa tashin alkiyama. Shi yasa Annabi da ya gansu hankalinsa baya kwanciya, hankalinsa yakan tashi, yayi ta addu'a, ya ta roƙon Allah, ya ta yin sallah da zikiri har sai ya ga sun yaye. To in sun yaye sai hankalinsa ya kwanta. Amma idan ba su yaye ba, to alama ce ta cewa za a zarce. Domin alama daga cikin alamomin tashin alkiyama, a lokacin da alkiyama za ta tashi, daga ciki za a ga kisfewar rana ko kuma kisfewar wata ko gabaki ɗayansu. Ubangiji ya ce wa jumi'a shamsu wal qamar, a wannan ranar ne za a haɗa rana da wata a waje guda. Mala ya ce tala'an min al maghribi aw zahaba daw'uhuma wa zalika yawm al qiyama. Cewa za a haɗa su, wasu malamai suka ce ta fuskar mahuda, rana tana hudowa ne ta ina? Ta gabas. Wata kuma ta ina yake hudowa? Ta yamma. To idan za a tashi alkiyama, mahudarsu duk za ta zama ɗaya, duk za ta zama yamma. Rana za ta hudo daga yamma, watan ma ya hudo daga yamma. To da zarar kaga rana ta hudo daga yamma, to alamar lokacin tashin alkiyama yayi. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ba'du ayati rabbika da ake nufi a nan shine dulu'u shamsi min maghribiha. An gane ko? Hudowar rana daga mafaɗarta. Da rana ta hudo daga mafaɗarta, to alama ce ta cewa wannan ranar ta alkiyama ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wannan rana da kuke gani kullum tana hudowa daga gabas ta je ta faɗa a yamma. Akwai wata ƙofa a yamma ana kiranta da Babu Tauba, ƙofa ce babba.